Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna nan cikin wannan littafi Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na al-Imam Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Kuma insha Allah wannan ne zai zamo darasi na ƙarshe a wannan aji da muka buɗe musamman. Wannan shine darasi na 12 daga cikin wannan littafi. A isti'malul mar'ati ma yusqitul haml, malam zai magana akan hukuncin mace ta yi amfani da wani abu wanda zai zubar mata da ciki. Wa amma isti'malu ma yusqitul haml fa huwa ala naw'ain. Amma yin amfani da abin da zai zubar da ciki to iri biyu ne. Al'awwal, na farko, an yi qasida an ya qasida min isqatihi itlafahu, min isqatihi itlafahu. Mutum ya zamana cewa ko mace ta zubar da ciki domin ba ta son cikin. Fahada in kana ba'da nafkin ruhi fa huwa fihi fa huwa haramun. In aka zubar da ciki bayan wata 4 to haramun ne bila raibin, babu tantama, li annahu qatlu nafsin muharrama, domin kisan kai ne bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba. Wa qatlun nafsil muharrama haramun bil kitabi was sunnati wa ijma'il muslimin. Kisan kai haramun ne da Qur'ani da hadisi da ijma'in musulmai. Wa in kana qabla nafkhi ruhi fihi faqad ikhtalafa al-ulama'u fi jawazihi, faminhum man ajazahu wa minhum man mana'ahu wa minhum man qala yajuzu ma lam yakun 'alaqa, ay ma lam yamdi alayhi 40 yawman, wa minhum man qala yajuzu ma lam yatabayyan fihi khalqul insan. Idan kuwa ciki bai riga ya kai wata 4 ba, to nan wurin malamai sun yi saɓani. Wa'in sun ce ya halatta matuƙar bai riga ya zamo gudan jini ba, wato matuƙar bai wuce kwana 40 ba, ya halatta. Wa'in suka ce a'a, ya halatta matuƙar bai riga ya zamo suran mutum ba. Malam ya ce wal ahwat, abin da ya fi kiyayewa, almana'u, a hana zubar da ciki, min isqatihi illa li haja, sai dai in akwai wata buƙata, ka an takuna al-ummu marida, kaman uwar ba ta da lafiya, la ta tahammalu hamla, ba za ta iya juriyan ɗaukan ciki ba, a wani hawi dalika, fa yajuzu isqatuhu hina idhin, to a nan ne ya halatta a zubar da cikin, illa in madha alaihi zamanin yumkinu an yatabayyana fihi khalqu insanin fayumna, sai dai idan cikin ya kai wata 4 ko wata 3 yadda siffofin ɗan adam ya bayyana, to nan wurin haramun ne a zubar da ci, tunda har aka yi cikin wata 1, wata 2, har ya kai wata 3, to ta haƙura ta haife shi a haka, a yi haƙuri. Asani na biyu, Allah ya kusa da min isqatihi itlafuhu, ma'ana ya kasance an zubar da cikin ba dan ba a son shi an ɓata shi ba, bi an takuna muhawalati isqati inda intihai muddatil hamli wa qurbil wada'i fa hadha jaizun. Ma'ana macen da cikinta ya kai wata 9 sai a zo a fitar da ɗan saboda likitoci na cewa idan ya wuce wata 9 zai iya samun matsala. Bi sharti Allah ya kuna fi dalika dararun ala al-ummi, matuƙar wannan ainihin buɗe cikin da yin operation ɗin ba zai cutar da uwa ba, wala alal waladi, wala yahtaju al-amru ila amaliya, fa in ihtaja ila amaliyatin falahu halatun arba. Idan har sai an yi operation to ɗayan huɗu ne. Al'ula, na farko, an takuna al'ummu hayya wal hamlu hayyan fala tajuzu al'amaliya illa lid-darura bi an tata'assara wiladatuha fa hataju ila amaliyatin, wa dhalika li'anna al-jisma amana 'inda al-'abdi fala yatasarrafu fihi bima yukhsha minhu illa li maslahati al-kubra, wa li'annahu rubbama yuzannu alla darar fil amaliya fa yahsulu darar. Malam ya ce abu na farko, in dai uwa za ta iya haihuwa lafiya, ta haifa abin da za ta haifa lafiya, to ba ya halatta a je a yi mata operation, saboda ko da an yi tsammanin operation ɗin ba komai, yana iya zama kuma da komai. So nawa ana yin operation bayan an tabbatar ba matsala, daga baya kuma sai ya zama akwai matsalan. Don haka wannan sai an kiyaye. Asaniya, na biyu, an takuna al'ummu maita mayyita wal hamlu mayyitan fala yajuzu ijra'ul amaliyya li ikhrajihi li adam al fa'ida. Idan mace ce ta mutu tana da ciki, da ita da cikin aka gani duk sun mutu ba sa motsi, to ba dalilin da zai sa a yi mata operation domin a fitar da cikin da ta mutu, cikin ma ya mutu. Asalisa, na uku, an takuna al'ummu hayya wal hamlu mayyitan, ya kasance uwa tana da rai amma ɗan da ke cikin cikinta ya mutu, to a nan fa yajuzu ijra'ul amaliyya li ikhrajihi, ya halatta a yi operation dan a fitar da shi, illa an yukhsha darar ala al-ummi li anna adh-dhahir wallahu a'lam anna al-hamla idha mata la yakadu yakhruju bidun al-amaliyya, sai dai in ana jin tsoron in an yi aikin.
Uwar za ta cutu, domin galibi an san in ɗa ya mutu a ciki to ai ba zai iya fitowa da kanshi ba. Fastimraruhu fi batniha yamna'uha min al-haml al-mustaqbal wa yashqu 'alayha wa rubbama tabqa ayyiman idha kana mu'tadda min zawjin sabiq. Da aka barin shi a cikin ba zai bata dama ta ɗauki wani cikin ba, ba za ta iya wani auren ba, haka dai matsaloli daban-daban. Arabi'a, na huɗu, an takuna al-ummu mayyita wal hamlu hayyan. Idan mace ta mutu amma aka ga gatar da ciki, cikin nata na motsi, fa in kana la turja hayatu lam yajuz ijra'ul amaliyya. Idan likitoci suka ce wannan cikin ko an yi operation mutuwa zai yi, to a batta da cikinta ya ƙarasa a cikin cikin nata. Wa in kana turja hayatu, in uwa ta mutu amma ga cikinta nan ɗan wata 7 ko wata 9 yana motsi, ana ganin in aka yi operation za a iya ceton rayuwan shi. Fa in kana karkar da ba'dahu shukka batn al-ummu li ikhraj baqihi. In ya fara fitowa da kanshi ne, to a fasa cikin uwar a fito da sauran. Wa in lam yakhruj minhu shay'un faqad qala ashabuna rahimahumullah. In wani ɓangare daga jikin shi bai fito ba, to ainihin a malamanmu Allah ya ji kan sun ce la yushaqqu batn al-ummu li ikhraj al-hamli. Malaman mashabar Hanafi a Hanbaliya suka ce ba a fasa cikin uwa don a fitar da ɗa, li'anna zalika musla, domin sun ce ai an ji mata ciwo bayan ta mutu. Wasawabu, malam ya ce amma abin da yake daidai, annahu yushaqqul batn, idan mace ta mutu amma cikinta yana da rai, to a tsaga wannan ciki, in lam yakun ikhrajuhu bidunihi, in dai ba zai iya fita ba sai an tsaga cikin. Wa hadha ikhtiyaru bin Hubaira, wannan shine zaɓin wannan malami Ibn Hubaira. Qala fil insafi wa huwa aula. Qultu wala siyama fi waqtina hada. Malam ya ce wannan sabanin na malaman da ne lokacin da babu ainihin ci gaba na likitanci, amma a zamaninmu fa inna ijra al amaliya laysa bi musula. Yi wa yarinya ko yi wa mace operation wannan ba wai ainihin laifi ba ne, ba daddatsa ta ba ne, li'annahu yushaqqu al-batn thumma yukhatu, domin mu a zamanin mu za a fasa cikin kuma a dinke. Wa li'anna hurmatal hayyi a'zamu min hurmatil mayyiti, kuma saboda matsayin wannan ɗatin da yana da rai ya fi zama dole a kula da shi fiye da maganan an fasa cikin uwar shi ko ba a fasa ba. Wa li'anna inqadal ma'sum min al-halaka wajibun wal hamlu insanun ma'sumun fa wajaba inqaduhu wallahu a'lam. Kuma saboda a tseratar da rayuwar wannan yaro wajibi ne. Tambihun fil halat allati yajuzu fiha isqatu al-haml fi ma sabaqa la budda min idhni man lahu al-hamlu fi dhalika kazawji. Inda malam ya ce in an samu larurar da ta zama dole a zubar da ciki, to ba makawa sai da izinin miji. Malam ya ce wa ilahuna, a iyaka wannan wuri da aka kawo, malam ya gama bayani wannan littafi namu, mun zo ƙarshen littafin kenan. Ya ce intaha ma aranna kitabatahu fi hadha al-mawdu' al-muhim wa qad iktasarna fihi ala usul al-masail wa dawabitiha wa illa fa furu'uha wa juz'iyatuha wa ma yahduthu lin-nisa'i min dhalika ya bahrun la sahila lahu, walakin al-basir yastati'u an yarudda al-furu'a ila usuliha wal juz'iyat ila kulliyatiha wa dawabitiha wa yaqisu al-ashya' bi nazairiha وليعلم المفتي بأنه واسطة بين الله وبين خلقه في تبليغ ما جاءت به رسله وبيانه للخلق، وأنه مسؤول عما في الكتاب والسنة، فإنهما المصدران اللذان كلف العبد فهمهما والعمل بهما، وكل ما خالف الكتاب والسنة فهو خطأ يجب رده على قائله ولا يجوز العمل به، وإن كان قائله قد يكون معذورا مجتهدا فيؤجر على اجتهاده، ولكن غيره العالم بخطئه لا يجوز له قبوله. ويجب على المفتي أن يخلص النية لله تعالى ويستعين به في كل حادثة تقع به، ويسأله تعالى الثبات والتوفيق للصواب، ويجب عليه أن يكون موضع اعتباره ما جاء في الكتاب والسنة، فينظر ويبحث في ذلك أو فيما يستعان به من كلام أهل العلم على فهمهما. وإنه كثيرا ما تحدث مسألة من المسائل فيبحث عنها الإنسان فيما يقدر عليه من كلام أهل العلم، ثم لا يجد ما يطمئن إليه في حكمها، وربما لا يجد لها ذكرا بالكلية، فإذا رجع إلى الكتاب والسنة تبين له حكمها قريبا ظاهرا، وذلك بحسب الإخلاص والعلم والفهم. ويجب على المفتي أن يتريث في الحكم عند الإشكال وألا يتعجل، فكم من حكم تعجل فيه ثم تبين له بعد النظر القريب أنه مخطئ فيه فيندم على ذلك، وربما لا يستطيع أن يستدرك ما أفتى به. والمفتي إذا عرف الناس منه التأني والتثبت وثقوا بقوله واعتبروه، وإذا رأوه متسرعا والمتسرع كثير الخطأ لم يكن عندهم ثقة فيما يفتي به، فيكون بتسرعه وخطئه قد حرم نفسه وحرم غيره ما عنده من علم وصواب. نسأل الله تعالى أن يهدينا وإخواننا المسلمين صراطه المستقيم، وأن يتولانا بعنايته ويحفظنا من الزلل برعايته، إنه جواد كريم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. تم بقلم الفقير إلى الله محمد الصالح العثيمين في ضحى يوم الجمعة الموافق للرابع عشر شعبان سنة 92 بعد 300 وألف هجرية. Wannan littafi kenan ya ƙara kaman yadda malam ya faɗa, ya wallafa littafin ya gama rubuta ya shekara ta 1392 malam ya wallafa wannan littafi. Ma'ana lokacin da ya wallafa wannan littafi malam yana da shekaru 45 ya wallafa wannan littafi. Sannan kuma bayan da malam ya wallafa wannan littafi da shekara 29 Allah ya karɓi rayuwan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Da akwai mas'aloli da tambayoyi wanda malam ya kawo a ƙarshen a wannan littafi, wanda muna ɗan iya karanta guda ɗaya ko biyu sannan mu yi ban kwana da ku, sai kuma in Allah ya haɗa mu a wani aji na musamman wanda wannan tasha mai albarka Afirka TV za ta kawo muku. Daga cikin tambayoyin wani yake tambaya yake cewa idan mace ta ga tsarki daga jinin haila, ta wanka bayan sallan alfijir, ta yi sallah, ta ƙarasa azumin wannan yinin har azuminta ya yi kuma ba za ta rama ba, in dai ta ga tsarki kafin ketowan alfijir kuma ta yi niyya kafin ketowan alfijir, azuminta ya yi, ko da a ce ko ta yi wankan tsarkin ne bayan ketowan alfijir. A tambaya ta biyu, shin yana wajaba akan mata masu jinin biki su yi azumi su yi sallah idan suka yi tsarki kafin 40? Kwarai da gaske. Kada mata su dinga ruɗuwa da cewa wance ta yi 40, wance ta yi 40, wance ba ta yi 40 ba. Wannan 40 ɗin bai zama dole ba. Ko da bayan kwana 15 jinin haihuwanki ya yanke, to dole ki fara sallah ya ke ‘yar uwa. Malam ya ce idan mace, ko mai tambaya ya ce idan mace tana da al'ada duk wata tana kwana 8 ko kwana 7, sannan kuma sai jinin ya ci gaba da zuwa mata sau ɗaya ko sau biyu, yaya hukuncinta yake? Mun dai san hukunci, akwai jinin da ake cewa jinin istizhari, ma'ana idan hailanki kwanakin da kika saba yi ya zo bai tsaya ba, to sai ki ƙara kwana 3. In kin ƙara kwana 3 idan bai tsaya ba, to ya zamo jinin istihada, sai ki wanka ki ci gaba da ibada. Kuma abin da ya kamata mutane su gane shine, a yayin da malaman fiƙihu suke cewa mutum ya ƙara kwana 3, to a sani cewa kwana ukun nan so ɗaya ake ƙara kwana 3. Wa'insu suna tsammanin cewa a ƙara kwana 3, a ƙara kwana 3, suna tsammanin cewa za a yi ta ƙarawa, a yi ta ƙarawa, har ka sun ce matuƙar bai wuce kwana 15 ba. Misali mace tana ainihin al'ada kwana 5, sai jinin ya ci gaba. Sai wasu suka yi tsammani abin da ake nufi ta ƙara kwana 3 ya zamo 8, in bai tsaya ba ta ƙara 3 ya zamo 11, in bai tsaya ba ta ƙara 3 ya zamo 14, matuƙar bai wuce kwana 15 ba. A'a, ƙarin nan da ake cewa ta ƙara kwana 3 so ɗaya ake yi. In tana yin kwana 5, te kwana 5 bai tsaya ba, to ta ƙara kwana 3 ya zamo 8. In bai tsaya ba a kwana 8, te wanka ta fara ibada, ya zamo jinin istihada. Ci gaba da ƙarawa har kwana 15, wannan tsohuwar fatawa ce ta al'imamu Malik, shi ma ya bar wannan fatawan ya dawo kan cewa istizhari ƙarin kwana 3 ne kuma so ɗaya rak. Wannan a kula da shi. Daga cikin tambayoyin, a mace ce take jin alaman jini zai fito mata amma jinin bai fito ba, to yaya azuminta na wannan yinin?
Matuƙar jinin bai fito ba, ko ta fara jin alamomin a maranta na ƙullewa, alaman jini zai fito, in dai bai fito ba har aka kai sallan magariba, to azuminta na wannan yini yayi, babu matsala. Daga cikin tambayoyin, mace ce ta ga jini. Na'am, daga cikin tambayoyi da malam ya amsa, shi mawallafin littafi, a ƙarshen wannan littafi kuma aka kawo waɗannan tambayoyi masu muhimmanci. An yi tambaya akan kwanakin ƙarshe na haila kafin mace ta samu tsarki, sai ya kasance ba ta ganin alaman jinin gaba ɗaya. Shin za ta iya fara azumi ko sai ta tsaya ta ga farin ruwa ya zubo? To mata kar su manta cewa alaman tsarki guda biyu ne. Ba kowace mace ce take ganin farin ruwa ba a ƙarshen al'adanta. Kuma ko da tana ganin farin ruwa ɗin, la'alla wani lokaci kuma ya zo ba za ta ga farin ruwan ba. Idan ta zo ƙarshen al'adanta, kar ta gaggawan yin wanka tukunna, ta tsaya har kwanakin su cika. Illa iyaka idan tana kwana 6 sai ta kwana 4 sai ta ga jinin ya ɗauke gaba ɗaya. Ta tsaya ta wuni, ta sanya auduga can ciki, ta duba ta ga babu alaman jini, to wannan tana iya yin wanka, domin ba sharaɗi ba ne sai farin ruwan ya zo. Aljafafu, ɗaukewan jinin ƙaf, shi ma alama ne na cewa mace ta samu tsarki. Saboda haka sai ta iya ainihin a ci gaba da ibada, ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Daga cikin tambayan da aka yi wa malam, ma hukuma qira'atul ha'id wan nufasa lil Qur'an, menene hukuncin mai haila ko mai biki ta karanta alqur'ani nazaran, ta tasa shi a gaba, wa hifzan, ko ta karanta da ka, fi halati darura, a cikin larura, ka an takuna talibatan aw muallima, kamar ya kasance ɗaliba ce ko malama. Malam ya ce la haraja, babu laifi, ala mar'atil ha'id, ga mace mai haila, aw nufasa, ko mai jinin biki, fi qira'atil qur'ani, ta furta karatun alqur'ani, idan kana li hajatin, in akwai buƙata, kalmar atil muallima, kamar mace mai karantarwa, aw darisa, ko ɗaliba, allati taqra'u wirdaha fi lailin aw nahar, wacce take karanta abin da take karanta dare ko yini. Wa amma alqira'a, a'ani qira'atul qur'an li talab al-ajr, amma karatun alqur'ani wanda aka saba yi ne yau da gobe neman lada, wa thawabu tilawa, da ladan tilawa, fal afdal, malam ya ce abin da yafi dacewa, Allah taf'ala, kada mai haila ko jinin biki ta karanta qur'ani, li'anna kaseeran min ahli ilmi, domin da yawa daga cikin malamai, aw aktsarahum, ko kuma yawancin malamai, ya rauna, suna ganin annal haida, lalle mai haila, la yahillu laha qira'atul qur'an, bai halatta gare ta ta karanta alqur'ani. Malam ya ce a menene an yi wa malam tambaya, me kake gani game da matan da sukan sha maganin da zai hana su yin al'ada wai don su yi azumin Ramadana tare da gari baki ɗaya? Malam ya ce ina hana wannan, bai kamata ba, bai kamata ba. Ya ce domin ana uhazziru min hadha, ya ce wa dhalika li anna hadhihi al-hubub fiha madarratun azima, ya ce saboda waɗannan ƙwayoyi da ake sha suna da cutarwa mai girma. Sabata indi zalika an tariqil atibba, ya ce haka ya tabbata a wurina ta hanyar likitoci. Wa yuqalu, ana cewa lil mar'ati hadha shay'un, wa yuqalu, sai a ce lil mar'a hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. A faɗa wa 'yan mata da matan aure su san cewa al'ada wani abu ne da Allah ya wajabta wa 'ya'yan annabi Adam. Faqna'i bima kataba Allahu, ki wadatu da abin da Allah ya rubuta, wa sumi, ki azumi, haythu la mani'a, tunda ba abin da zai hana, wa idza, ko kuma ki azumi idan ba abin da zai hana ki azumin, wa idza wujida al-mani'u fa aftiri, in an samu dalilin da zai hana ki azumin to sai ki sha, rida'an bima qaddara Allah, yarda da abin da Allah ya kaddara. Sai daga cikin tambayoyin da aka yi wa malam, an yi mai tambaya akan, ya ce da akwai wata mata, aka tambayi malam, da akwai wata baiwar Allah, tun da azumi ya hau kan wannan baiwar Allah tana azumin Ramadana amma ba ta ramuwa tun da ta fara al'ada. In Ramadana ya zo tana azumi, amma in ta sha ba ta ramawa. Saboda ita kuma yanzu gashi ta zo ta ji malamai sun ce sai an rama azumi, sallah ne ba a ramawa. Ita kuma bata san yawan kwanakin da ta sha ba saboda ta daɗe tana yi. Aka ce wa malam, to wannan mata yaya za a yi, wani nuni malam zai mata?
Sai malam ya ce yusifuni, abun akwai baƙin ciki, an yaqa mithla hadha bayna nisa'il mu'minina, a samu cikin matan muminai wacce take shan azumin Ramadana kuma ba ta ramawa, wannan abun takaici ne. Fa inna.